Salli ya rabbi.
ثم صل على من هو للخلق رحمة صفاء على الله.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon wato wannan gidan TV mai albarka inda muke gabatar da maulidi a wannan rana mai albarka. Maulidin shine maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan makaranta ta Ahbabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
ثم صل على من هو للخلق رحمة وصفاء.
Salli ya rabbi summa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifaa'u.
صل يا رب ثم صل على من هو للخلق رحمة وصفاء.
وتدلت زهور النجوم إليه فأضاءت بأضوئها الأرجاء. الله الله. تراءت قصور قيصر بالروم يراها من داره المداء، وبدت في رضائه معجزات ليس فيها عن العيون خفاء، إذ أبته ليتمه مرضعات قلنا ما في اليتيم أنا غناء، فأتته من آل سعد فتاة قد أبتها لفقرها الرضاء، أرضعته لبانها فسكتها وبنيها ألبانهن الشاء، أصبحت شوالا إجافا وأمسات ما بها شائل ولا أجفاء، أخصب العيش عندها بعد مال إذ غدا للنبي منها غذاء. الله الله. Gaba ɗaya a muka ce lokacin haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wata dallat zuhurun nujumu ilaihi, taurari sun kusanto da haskensu zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tadallat ay danat. To zuhurun nujumu, taurari, hasken taurari ya bayyana, ya kusanto ilaihi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don nuna murna da haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun ga taurari maulidin da suka yi. Tadallat zuhurun nujumu ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa adaa'at bi daw'iha al arja'u annawahi min nawahi makka adaa'at bi daw'iha, bi daw'in nujumu, ay bi daw'i zuhurun nujumi. Gaba ɗaya wa al'arja'u nan, abin da ake nufi da al'arja'u shine kamar nahiyoyi, kamar lunguna, kamar unguwanni, kamar munan a Kano mu ce su Badala, Zurot, Sharaɗa, Fage, ina ne, shine arja'u. To lokacin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, taurari sun sauko ƙasa-ƙasa, sun kuma bayyana kowane lungu saboda nuna murna da haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wata ra'at qusuru qaisara birru liyara man daruhul bada'u. Wata ra'at qusuru qaisara birrumi yaraha man daruhul bada'u. Duk mutumin da ya zamto yana zaune a Makka, saboda ganinsa a Makka, a Makan kana iya hango Rum da Kaisar, Kaisar da Rum, kana Maka za ka hango, saboda duniya ta yi haske, duniya ta yi fari, gaba ɗaya walwali. Saboda me? Danat zuhurun nujumi ilal ardi, hasake na taurari sun yo ƙasa-ƙasa saboda haihuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatta kai tara'at, mutum yakan iya ganowa man daruhul baɗaha'u, zaharat tara'at qusuru qaisar bin rumi, benayen Benayen Kaisar da Rum sun bayyana domin ya raha man daruhul bada, wanda gidansa yake a Maka yakan iya hango Rum da Kaisar, saboda ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi yanzu mun gama magana akan abin da ya shafi haihuwar manzon Allah. Yanzu za mu tafi abin da ya shafi a reno na Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yaya renon manzon Allah ya kasance? To sai mu karanta baitoci biyu. Cewa badat fi raba'ihi mu'jizatun, a wajen renon manzon Allah mu'jiza da yawa da yawa ta faru. Laisa fiha anil uyuni khafa'u, laisa fiha anil uyuni kafa'u, ido ba zai ce bai ga wannan mu'jizar ba. Ko kurma ne kai a haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ka ga mu'jiza, ko makaho ne kai ka gani. Ga sunan da yawa, za mu sharhi a gaba. Amma kun san wani abu, galibi idan aka haihuwa a Maka akwai masu jewa su bayar da renon 'ya'ya, sannan akwai kuma masu karɓar renon 'ya'ya. To idza abatu liyutmihi murdi'atun, manzon Allah da matan ƙauye suka zo neman renon manzon Allah, a masu karɓar reno suka ce ba za su karɓi manzon Allah ba saboda shi maraya ne. Wai mai jiya ta ci bare yau, mai gidansa annaba ake da shi bare a basu, su ma suna wahala da kansu, sannan kuma su ɗauki jariri ba za su ɗauka ba. To murdi'atun abat liyutmihi, masu karɓar reno suka ce ba za su karɓi renon manzon Allah ba. Da suka ce kulna, suka ce ma fil yatimi anna gana'u, mu ba mu da wata buƙata ga wani maraya, in dai maraya ne mutum me za mu samu. Fatatu min ali sa'adin fatatun, sai wata mace fatatun matashiya Halimatu Sadiya sai ta zo, tana daga cikin kabilar Banu Sa'ad. Kar abata halifa ƙari har rudda'u, ita kuma masu bayar da jarirai sun ce ba za su ba ta jariransu ba saboda talaka ce ita. Saboda haka tun daga ita talaka ce ga mazala kuma maraya, sai suka ce to abin da za a yi a shali islami hurawa kake yi na kana na gaina ba da hu hu hu. To masha Allah kan ita Halimatu Sadiya ta kasance bata je gidan manzon Allah ɗaukarsa ba, saboda ita ma tana neman gidan maiko. To duk gidan maiko da ta je karɓar jariri sai su ce ba za mu baki ba saboda ke talaka ce. Sai ta haƙura ta ce ta zo ta ɗauki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shine kad abata li faqari har rudda'u, ar rudda'u iyayen da suke bayar da yaya sun ce ba za su ba ta yaya ba. Me dalili? Li faqari ha, saboda ita talaka ce. Arba'atu libana ha fasakataha, tana shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nonanta, fasakataha ita ma sai aka shayar da ita, wa baniha aka shayar da 'ya'yanta. Albanahunna sha'u, suwaye suka shayar da ita da 'ya'yanta? Awakai da tumakai su ne suka ce tun da kika shayar da manzon Allah to mu ma bari mu shayar da ke nono. Sai suka bata nono. Su waɗannan awakai asbahat shuwalan, sun waye gari shuwalan. Ai in an ce shuwalan, a dabbar da la allati la labana laha, duk dabbar da ta zama ba ta da hantsa, ba ta da nono, a tamike take a yamishe, ita ce shuwalan. Ko a ce sha'ilun. Shuwalan jam'i ne. Asbahar shuwalan, awakan Halimatu Sadiya sun wayi gari ba su da hantsan nono, ba su ruwan nono. Ijafan ba su da kuma, wato ijafan, an ce ijafan ramammu ne, kanjamammu ne, kai ka ce ko ke ka ce es ta kama su. Wa amsat, daga karɓan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai suka wayi gari ma biha sha'ilun, cikin su babu wadda take da matsalar hantsa, matsalar nono, wala ajfa'u, babu kuma wadda take da matsalar yunwa. Duk sun yi bulbul. Da akuya ta yi girgiza, ta yi girgiza, sai ta zama hum, sai ta zama muƙeƙiya, kankace mai kamar ana hura iska.
Nonon awakan duk gaba ɗaya ya cika, ya yi bankam da ruwa. Kawai Halima me za ta yi? Sai sha sha, sai ta fara, su ba suka fara bata nono, tunda ta ba manzon Allah nono. Asbahat, wato akhsaba al'aishu indaha, rayuwa, wato akhsaba al'aishu. In an ce alhasbu ko a ce alhisbu, alhisbu shine wadata, jin daɗi. Mahal, ana cewa mahal, ana cewa aljadabu da almahalu. Mahal, mimun ha'un lamun, yana nufin talauci, wahala, kuncin rayuwa, jakinka ya katse, mota ka injin ya buga, to mahal kenan, kamar a ce jalala. To asbahat, wato akhsabal aishu inda, sai rayuwa ta yi daɗi wajen Halimatu Sadiya. Ba da mahalin, bayan ta karɓi jalala, ta karɓi bala'i, ta karɓi wuta. Izga dalin nabi min ha gida'u. Me yasa rayuwa ta yi daɗi a wajenta? Saboda ta shayar da manzan Allah, ta ba annabi abinci. Allah ya mana rahama, Allah ya gafarta mana. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki daga wannan zawiya ta Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a wannan gari na Shuwaki. Muna godiya ga masu kallon mu da sauraron mu da kuma masu ayyuka na gidan wannan TV. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.